Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar da aka ji a cikin sanarwa, gudunmuwar matasa a wajen tsaida addini. Duk da na ji kawai mai gabatarwa ya ce gudunmuwar da matasa suka bayar, wanda idan haka ne kenan tarihi za mu yi talin-talin mu biyo ta kan gudunmuwar da matasa suka bayar tun daga farko wannan addini domin tsayuwa ta. Za mu je bisa ga sanarwa, ina ganin ya karanto ne, kila kamar ya faɗi ne daga baki ne, kamar ina ganin ba shi ne a rubuce ba. Gudunmuwar matasa a wajen tsaida addini yana iya kasancewa gudunmuwar da suka bayar ko kuma gudunmuwar da za su bayar. So idan gudunmuwar da suka bayar ne, wannan zai kasance kamar don a yi koyi da su. Idan kuma gudunmuwar da za su bayar ne, wannan zai kasance karantar da su me za su yi. Amma ina son mu je bisa ga abin da ke rubuce a cikin wannan sanarwa. Ina son mai gabatarwa, domin mu ba maudu'i haƙi ne, ya rabe muna tsakanin da suka bayan ne koko da za su bayar, koko kawai jingina gudunmuwa zuwa ga samari ko kuma zuwa ga matasa. Ina ganin da suka bayan ne ko kuma da gudunmuwar da suka bayar wajen tsaye da addinin musulunci. To, kamar da muka ji a cikin sanarwa, gudunmuwar da matasa suka bayar a wajen tsaye da addinin musulunci, wato kamar ba da labari game da wannan gudunmawa domin yin koyi da su, saboda tarihi kawai madibi ne da mutane ke diba su ga inda aka fito, su ga inda suke yanzu, domin su yi hasashe game da nan gaba. Idan aka ce mai magana game da gudunmuwar da matasa suka bayar a wajen tsaye da addini, kenan za mu yi magana ne ta wannan fuska domin zaburar da himmomi, domin a yi koyi da su, bisa ga cewa fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. A yi kama da su ko da ba a kasance irinsu ba, domin kama da 'yan girma shi ma girma ne. Kayan mu shiga, ina son in shimfiɗa domin fayyace ababe, saboda hadisi ya inganta, Allah na son idan bawa zai yi abu ya tantance shi. Duk lokacin da aka ce in magana game da gudunmawa, aka ambaci wani gungu na shekaru, nikan so in san idan abin da an ka ambata na wannan gungu na shekaru mai tasiri ne a cikin batutuwan da ake so a gabatar, ko kuma zuwan ta ne kawai. Saboda kowace nazarin ilimi yana da bambanci da abin da ba shi ba. Lokacin da muka ce matasa, dole mu ƙayyade gungun shekaru da masu magana da wannan yare suka san abin da aka ce matasa bisa gare shi. Kamar Juma'a biyu da suka wuce, wani ya tambaye ne bambanci tsakanin saurayi da matashi, wanda wannan bai rasa alaƙa da yadda za mu ji ana yawan ambaton gudunmuwar da matasa za su bayar, ko ka ji an ce ya kamata a ba matasa dama, da sai mutum daga nan sai kama tunanin su wane ne matasan. Abin da sani da Hausa, idan an ka ce saurayi, wannan yana hannun riga da budurwa a cikin mata, abu ne da ke da alaƙa da bai taɓa aure ba. Kamar budurwa, mace ko da ta kai shekara 60, idan ba ta taɓa aure ba, ba a taɓa saduwa da ita ba, sai a ce mata ai budurwa ce, duk da ka ganin ta haka nan. Da haka Hausa ka cewa ai saurayi ne, da ma'anar har yanzu bai taɓa aure ba. To kun ga idan muka diba a nan, za mu ga wata alaƙa tsakanin saurayi da matashi, domin matashi na kasancewa ya taɓa aure, amma saurayi ana tsammani ya kasance bai taɓa aure ba, ko kuma bai taɓa sanin wata mace ba. Idan muka diba Nazari game da abin da shafi haliwa ya muhimmantar da kakkasa mutane zuwa gungu-gungu na shekaru, domin shari'a mun ga cewa ta muhimmantar da wani mataki na shekaru mutum yake akai. Idan muka diba tun daga shekara 2 har zuwa shekara 4, wannan ana ce mashi at-tufula al-mubakkira, wato jarinta ce ta farko, mataki na farko. Daga shekara 5, 6, 7 sai a ce at-tufula al-mutawassita, wannan jaranta ce ko kuma yaranta ce ta tsakiya. Daga nan har zuwa shekara 9 sai a ce wannan at-tufula ce al-mutaakhira, kamar yaranta ce mataki na ƙarshe. Daga nan sai a shiga al-murahaqa, inda yaro ko yarinya za su fara daga shekara 12, 13, 14 har zuwa wajen 15, sai a ce mana al-murahaqa al-mubakkira. Daga nan 16, 17, 18 sai a ce al-murahaqa al-mutawassita. Daga nan har zuwa shekara 22 sai a ce al-murahaqa al-mutaakhira, wanda naka tsammanin kila yaro ya ƙara jami'a, ya san ciwon kai ne, wani ma ya fara aiki, wani ya fara tunanin ya aure, bisa ga tsari daidai da nazari ya bayat a cikin wasu al'ummomi. Daga nan sai sinnun rushd, shekarun sanin ciwon kai, bakin shekara 22 har zuwa shekara 60. To ni abin da ke fahimta, idan aka ce matashi, yana ganin ana nufin wanda ya wuce a ce mai saurayi kuma sannan ba tsoho ba ne. Saboda ɗan shekara 40 ma duk Hausa suna cewa matashi, ɗan shekara 50 ma suna ce mai matashi, muddin bai kai a shaikhu ba. Shine man istabana fihi sin wa zahara alaihi shayb, shine wanda shekaru suka yi tasiri a ciki ne, hurhura ta fara bayyana gare. Abin da na fara da wannan don mu san da suwa muke idan muna wannan batu, don bai yiwa ga marubuci da mai gabatar da jawabi da bayani ya yi daidai, ya yi basira, ya hikima, in bai san da suwa yake ba. Wani littafin in ka diba sai ka aje don ka san ba naka ba ne, wani ma sai ka haɗa da tsuki don ko da marubuci ne bai nufin da kai ciki ba. Wani kuma in ka diba sai ga kamar da kai ka magana, saboda kafin rubutun ya tantance da suwa yake. To ina fata ya kasance lafazin matasa da aka ambata a cikin wannan taki da gangan an ka ambace shi don ana son magana mu ta kasance bisa garai. Ina fata ya kasance ba kawai an faɗi shi ba ne. To sai kasance za mu dibi wannan ta fuska biyu. Na ɗai, waɗannan matakai da manazarta ta haliwa ta ambata tun daga at-tufula al-mubakkira har zuwa sinnin rushd, ita shari'a ba haka ta kalle su ba. Ita shari'a abin ta kalli lamarin daga lokacin da za a ce ana tsammanin gudunmuwa daga gare ka domin tsayuwa addini, to daga lokacin da ka zan mukallafi, wanda wannan takalifanci ba dole kasance wasu shekaru ba ne, duk da akwai lokacin da ake koma zuwa ga shekaru domin tantance shi. Saboda idan an ka samu hankali, an ka samu musulunci, idan an ka zo ɓangaren balaga, nan ne lamarin wani ka shigewa cikin wani. Saboda mi? Saboda idan muka dibi kashe-kashen shekaru, za mu ga akwai shekaru na haihuwa, akwai shekaru na hankali, akwai shekaru na girman jiki. Shekaru na haihuwa lissafin su muka yi irin yadda muka lissafin lokaci da agogo: awa kaza, kwana kaza, sati kaza, wata kaza, shekara kaza. Shekaru na hankali suna koma zuwa ga ikonka na walwale matsaloli, a inda nan kana samun gawa da ƙani wanda bisa ga cewa wannan shi awa lalle tabbas ya tsohe ma wannan, amma ga shekarun tunani, basirar da aga kanin na ya walwale matsaloli ta fi girma bisa ga basirar da argawa. To anan ne sai mu ce ga shekarun haihuwa wannan shine wa, amma ga shekarun hankali to wannan shi a gaba. Sannan akwai shekarun jiki, a inda za ka ga mutum ga jiki ne Ba maki sai ka ɗauka shi awa ga wani, amma ko ba haka ba ne, amma jiki ne ya girma. Wa'annan shekaru gida, wato kashi-kashi guda uku, shari'a ta bi hanyoyi domin kada a yi kuskure wajen fayyace su. Na ɗai, kafin ta nemi gudunmawa daga gare ka domin addini ya tsayu, sai da ta dibi takalifanci, saboda idan Allah na magana da mukallafi yake, saboda mukallafi shi ka iya fahimtar magana daga Allah, shi ka iya fahimtar magana daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi. Akan haka aka sharɗanta hankali, aka sharɗanta musulunci, aka sharɗanta balaga. To ga balagan ne, saboda musulunci addini ne da aka saukar domin kowa ya gane shi, ba a sanya shi ya kasance sakamakon wani bincike mai zurfi ba, sai an ka fara bisa ga sifofin waje kafin a je zuwa ga sifofin ciki. Sai kasance ga shari'a musulunci ana gano balaga ta ɗayan hanyoyi guda biyar. Na ɗai, akwai al'inbat. Kamar mun ka sani, akwai wurare daban-daban ga jikin mutum da gashi ke tsirowa, amma a wani mataki na shekaru. To shari'a ta kalli wannan. Idan muka ga yaro ya fara gemi da gashin baki, to alama balaga ce. Abu na biyu, akwai alhaid ga mace. Ko shekara 9 ga yarinya, idan ta fara haida, musulunci na cewa ta balaga. Akwai ɗaukar ciki ga mace. Ko shekara 9 ga yarinya, idan ta ɗauki ciki, musulunci na cewa ta balaga. Sannan akwai cimma wani miƙidari na shekaru, wanda nan saɓanin da fiƙihun musulunci ya yi, shekara 15, shekara 17. Wato ma'ana, in ka ƙi girma ka wammi duk ka shekara 15 ka balaga ga musulunci. Ka sana cewa ai bai girma, to ko baka girma, in ka shekara 15 to ka balaga. A ciki an ji na ambaci har da alamar balaga ga mace, saboda ga musulunci ana magana matashi, bai kamata mu ɗauka jinsi ba ne, mataki ne na shekaru. Saboda akwai matashi namiji, akwai matashiya mace. Ko bisa ga wannan huska ya kamata mu kalli irin waɗannan batutuwa, domin kai baka isa ka ba da gudunmawa ta tsaya in ba mace ciki ba. Saka wannan magana ce ta gudunmawa da matasa suka bayar domin matasa a yanzu su ga abin da a gabansu, su ma su bi wannan tafarki, da kuma matasa su kasance daga maza da kuma daga mata. To yana fata kasance wannan lafazi da ganga an ka zaɓai, sai kasance dole mu sashi a cikin la'akari, gudunmawa. Abu na biyu, idan muka ce gudunmawa, yana da kyau mu fahimci girman wannan lafazi, domin dole da Hausa muke magana, amma ga ƙa'ida shine idan manazarci a cikin lamarin shari'a musulunci yana magana, abinda asali ya koma da magana ta a cikin yaren Ƙur'ani da Sunna, domin da yawa baraka ta shigo mu manazarta saboda hujjojinsu Ƙur'ani da Sunna, amma yaren nazarinsu ba Larabci ba, daga nan sai su ɓace su ɓatat. Al-Imam Suyuti ya hakaito wannan daga Al-Imam Shafi'i: faman adala an lisan shara wa hamala al-warida min nusus alayhi dalla wa adall. Duk wanda ya karkace daga lafazin shari'a, daga yaren shari'a, Qur'ani da Sunna kenan, Larabci, sannan ya ƙoƙarin cewa ya ɗauki dalilai da suka zo a cikin Qur'ani da Sunna wanda a cikin Larabci ne, yayi ƙoƙari ya fahimce su bisa ga wani yare ba Larabcin ba, to sai ya bace ya batat. Bisa ga wannan, duk da a cikin Hausa aka sa wannan taki, amma na da kyau fahimci gudunmawa idan Hausa sun ka ambace ta, lalle wata matsala aka so a ci galaba akan ta. Da kaji an ce a kawo gudunmawa, na farko ana buƙatar gaugawa. Abu na biyu, wata matsala ce aka son a ci galaba a kanta. Ita wannan gudunmawa tana nufin kawo naka, wancan ya kawo nashi, a haɗa da duk wanda ya kawo domin a ci galaba akan wata matsala, kuma abun na buƙatar gaugawa. Shi yasa muna amfani da wannan lokacin kashe gobara, a kawo gudunmawa a kashe gobara, a kawo gudunmawa. Waɗannan ababe idan muka kalle su, sai mu dawo da tunaninmu cewa har yanzu dai ina fata ya kasance da ganga an ka zaɓi lafazin gudunmawa anan ne. Saboda mi? Saboda ba maki waɗanda suka tsara wannan taki ya kasance sun kalli halin da al'umma take ciki, da cewa akwai buƙatar matasa su yi haɓasa kada lokaci ya ƙure saboda cakuɗewar lamura. Yana fatan kasance da wannan.
Wanda wannan muna gani ne ƙarara a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar cewa Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Al-Imam Sa'idi ya ce: "Liyu'in ba'dukum ba'dan 'alal birr, wa huwa ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-a'mali wal aqwali adh-dhahirati wal batina." Yace abin da Allah ke nufi, ku taimaki juna. Kaga kawo naka in kawo nau, mu yi abin da ba ɗaya daga cikinmu da ka iya yi ne. Kawo in kawo, wancan ya kawo, mu tashi wani ƙarfi don cin galaba akan wani lamari da babu ɗaya daga cikinmu da shi kaɗai na iya yi ne. Sai Allah ce: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Ay liyu'in ba'dukum ba'da, wato ku taimaki juna 'alal birr, akan albirru, wanda wannan lafazi idan ya zo tare da attaqwa, albirru yana nufin rungumar wajibai don samun yadda Allah, attaqwa nisanta haramun don kauce ma hushin Allah. To Allah ya ambace su tare. Kenan ku taimaki juna akan rungumar wajibai don kauce ma hushin Allah, da kuma nisanta haramun don kauce ma hushin Allah. Wato ku taimaki juna akan rungumar wajibai don neman yadda Allah, da kuma kauce ma haramun don kauce ma hushin Allah. Al-Imam Sa'di ya ce: "Wa huwa ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-a'mali wal aqwali adh-dhahirati wal batina." Wanda albirru a nan suna ne sha kundum ga duk abun da Allah ke so, ga duk abun da ke gamsar da Allah na ayyuka na zahiri da batini, maganganu ne ko kuma ayyukan motsin gaɓɓai. Wala ta'awanu 'ala al-ithmi wal 'udwan, kakku taimaki juna, kakku yi game ta kai, kakku yi karo karo, kakku yi gudunmawa akan zunubin da zai keɓanta gare ka da ma zunubin da zai ƙetare ka ya faɗi akan waninka, ka ja wani bala'i a kanka ko ka ja wani bala'i a kanka da kuma sauran musulmi. Wannan shine gudunmawa. Idan muka koma zuwa ga abin da shafi tsayuwa addini, na farko ya kamata mu san cewa wannan yana bayyana ƙarara, zai yi ma'ana idan muka san kashe-kashen addini kamar da shari'a ta yi bayani, saboda idan ana magana a cikin shari'a dole lafuza su kasance daga Qur'ani da Sunna aka fahimta ma'anarsu. Misalin wannan, idza tazawwaja al-'abd faqad istakmala nisfa ad-din. Idan bawa yayi aure, sai wasu ka ce ma'anar wannan ya cika rabin addini. Alhali kuma Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Allah ya ce ya cika addini. Me amma ma'anar ka yi aure ka cika rabin addini? To waye saki mata ta yi addini ya koma rabi kuma? Kuma kun san rabi shine idan aka raba abu guda, ware guda shi a rabi. Duna ya cika addinin gaba ɗaya. Ka yi aure, in yi aure, mu biyu, kai rabi, ni rabi, sai ka ji addini ya cika. Amma da ke lafuzan shari'a dole sai da Qur'ani da Sunna, sai muka fahimci addini na da ma'ana, shine biyarka ga addini. Akwai kuma addini da ma'anar dokokin Allah. Addini da ma'anar dokokin Allah shi cikakke ne. Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Ibn Kathir ce: "Hadhihi akbaru ni'amillahi ta'ala ala hadhihi al-umma, haythu akmala lahum dinahum, fala yahtajuna ila dinin ghayrihi wala ila nabiyyin ghayri nabiyyihim. ولهذا جعله الله تعالى خاتم الأنبياء وبعثه إلى الجن والإنس، فلا حلال إلا ما أحله، ولا حرام إلا ما حرمه، ولا دين إلا ما شرعه، وكل ما جاء به فهو حق وصدق، لا كذب فيه ولا خلف." Yace wannan aya da Allah ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", ita ce mafi girman ni'ima Allah ga bayi, ta fuskar cewa ya cika musu addininsu, ya kammala musu ni'ima, ya turo musu manzo sallallahu alaihi wasallam, ya sanya shi ne cikamakon annabawa. Akan haka wannan al'umma ba ta da buƙatuwa zuwa ga wani ba annabi kuma bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su da buƙatuwa zuwa ga wani manzo kuma bayanai. Akan haka Allah subhanahu wa ta'ala sanya shi shine cikamakon annabawa. Babu halas sai abin da ce halas ne, babu haram sai abin da ce haram ne, babu addini sai abin da shar'anta, kuma duk abin da zo da shi gaskiya ne, dahir ne, ba ƙarya ba buyagi a ciki. To kaga addini da ma'anar dokokin Allah ke tsaye yake. Me a ma'anar gudunmawa don tsaye da addini? Wani addini kenan tunda dokokin Allah tsayayyu ne? Wannan shi zai kai mu zuwa ga cewa Lalle dole addini a cikin taken wannan batu ya kasance ba ana nufin dokokin Allah ba, ana nufin biyakka ga dokokin Allah. Wannan kun bayyane ki cewa Allah ta'ala shar'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha wallazi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Kaji akwai ana tashri' dan ka ce matashi. To anan ne 'yan uwa, Allah subhanahu ta'ala ya magana game da matasa, wanda zamu ga an ka ce matasa ana ne kamar masu jini a jika, wanda cikin Alƙur'ani mai girma zamu ga wannan irin ambaton fata ana nufin saurayi, ana nufin matashi mai jini a jika. Daga alfatiyu min al-ibil, wato kakkarfa daga cikin raƙumma, mai jini a jika, matashi wanda daga nan an ka ce mafata matashi daga cikin mutane wanda yanzu ƙarfi ne yake ƙaƙƙarfa. A cikin Alƙur'ani mai girma game da mataki na shekaru ya kawo wannan mataki, Allah subhanahu wataala ambata, bai ambaci matakin samari ba, wato ba ambaci matakin ashabab ba, ba a ce ashababu ba, ba a ce ashabu ba, saboda a cikin ma'anar wannan akwai zahin kai da rawar kai, akwai gigita. Irin waɗannan akwai buƙatar su kansu a yi tsaye a kansu kafin su yi tsaye akan wani abu. Amma shi matashi ƙarfi ya kawo, hankali ya kawo, komi ya kawo. Ku dibi Allah subhanahu ta'ala, wa ikhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Sai annabi Musa ya zabi mutum 70. Nan yace rajula, mazaji. Kaga ar-rajul wata marhala ce min marahil numuwi bashari, mataki ne daga cikin matakin girman mutum. Namiji da sunan jinsi ko jariri namiji ne, me an ka samu sai a ce da namiji, amma ba a cewa ar-rajul sai ya kai wani matsayi na kammala zama ne namiji din. Ibnu Jarir ya hakaito cewa wayanda annabi Musa ya zaba babu dan ƙasa ga shekara 20, ba wanda ya wuce shekara 40. Yace domin dan shekara 20 da ƙurciya ta yi da gigita ta duk sun tafi, shi kuma wanda bai wuce 40 ba, ba abun da rasa na tunani dai. To anan ne Qur'ani ya ambaci fata, ya ambaci alfitiya, ya ambaci fatayan, ya ambaci fatahu. Duk inda an ka ambaci matasan nan za mu ga wannan abun da ya zama asasi na shirya wani batu domin jawo hankali game da irin ƙalubalen da gaban matasa domin tsaye da dokokin Allah a bisa bayan ƙasa. Na ɗai, idan muka diba za mu ga wani saurayi, abu wani matashi tare da annabin Allah, annabi Musa alaihi salam. Wa idh qala Musa li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Ka tun lokacin da Musa ce ma fatahu, wato yaro ne da yake tare da shi majiyi ƙarfi, wanda shine annabi Yusha, lokacin gaba ne zan ba annabi, kaga fata. Sanan dibi game da annabi Ibrahim, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sai suka ce mun ji wani matashi mai jini a jika yana yan maganganu game da gumakan nan, ana ce mashi Ibrahim. Idan Allah subhanahu wa ta'ala so sai su ce ai mun ji Ibrahim na yan maganganu game da su. Amma saboda Allah ya jawo hankalinmu zuwa ga shekaru ne a lokacin, sai Allah ya ce sai suka ce mun ji wani matashi mai jini a jika yana ‘yan maganganu game da su, ana ce mashi Ibrahim. Abu na uku, a gidan yare ma matasa sun bi ba annabi an ka zanna tare, tauhidi ya kafu. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Allah ce sai wasu matasa masu jini a jika guda biyu suka shiga gidan yari tare da annabi Yusuf. Haka yana ministan harkokin noma, kuma har yanzu dai matasan ne masu jini a jika a tare da shi. Wa qala li fityanihi ja'alu bida'atahum fi rihalihim, sai ce matasa ne masu jini a jika da a tare da shi masu yi aiki, ku sanya kudiba ambaton cewa sai ce matasa ne masu jini a jika da a tare da shi. Idan mun ka ɗauki kowane ɓangare daga cikin waɗannan ɓangarori da an ka ambaci matasa, wannan shi zai ba mu gaba ɗaya labarin mi matasa sun kai tun farkon addini da kuma mi aka so su yi a wannan lokaci. Na farko, Yahudawa bisa ga son ƙuri, musamman lokacin da alaƙa ta ƙullu mai ƙarfi tsakanin mushrikai a Makka da Yahudawa a Yathriba gabanin masalan hijira. Kasancewa Yahuda abinan mushrikai sun san Yahudawa Ahlul kitabi, sun san suna da littafi, su kuma sun san a cikinsu Larabawan da a yankin Makka, al'arabul musta'ariba, daga zuriyar Annabi Isma'il. To Annabi Isma'il ba a sake wani ba annabi daga wannan zuri'a ba har sai da Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan haka, don son kalubalantar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da son ƙure, sai suna zuwa wajen Yahuda suna shiryo musu tambayoyi don a zo a gwada ƙure manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki, ku je ku tambaye shi ya labarin wasu matasa da suka fita don gudu da addinin su, ba a sake jin ɗuriyar su ba. Su ne waɗanda Allah ba da labarin su a cikin Suratul Kahf. To nan ne idan muka diba za mu ga abun da Allah subhanahu wa ta'ala ce game da su: innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Sai Allah ce su fa wasu matasa ne masu jini a jika da suka yi imani da ubangijinsu, kuma sai Allah ya ƙara musu shari'a. Ni Ibnu Kasir ke cewa ananiya sai ce min hahuna shara'a fi tafsil, wato daga nan sai Allah ta'ala ya fara shiga a cikin wato sharhi da kuma wato albasta da kuma wato buɗe wannan kisa ta Ashabul Kahf. Fa dhakara ta'ala annahum fitya, sai Allah ya ambaci cewa su matasa ne masu jini a jika, sai ce wa humu shabab, wato su ne waɗanda a cikin gahen tashansu. Saboda mi? Sai ce wahum aqbalu lil haqq wa ahda lis sabil, sai ce saboda sun hi karɓar gaskiya kuma sun hi gane hanya. Saboda sun hi karɓar gaskiya kuma sun hi gane hanya. Bari ba ku misali yanzu. Lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai wanda ka ganin abun kunya ne su bi addini ne, saboda shekara ta 40 Allah ya aiko shi. Kenan akwai masu hurhura waɗanda ka ganin ya za mu bai ma yara, sai kasance mafi yawancin masu binai wari ne a cikin shekaru ko kuma ƙasa gare su, ba abin da suka ji har ka suci. Ko yanzu canji ya zo, ka diba suwa ka sauran binai. Sannan ka diba mafi yawancin takaddamar da aka yi cikin kowace da'ira, ta ilimi ce ko ta mulki ko ta mi, da suwa aka yi. Wasu ne waɗanda sun baro ƙurciya ba su zama tsahi ba. Shi nasa duk bayan wani miƙidari na shekaru, lokacin da ƙarami ya zama babba, babba ya zama tsoho, to wannan transition ɗin da za a shiga takaddama ce ko ina a duniya. Idan yau aka yi yaro shekara 35 nan gaba ko 40, shekara ta 40, mai 40 yau shekara ta 80 a wannan lokaci. To lokacin da ya zama 40, wancan na da 80, da wani canji zai zo cikin rayuwa, sai wannan mai 40 ya yi ganin sauƙin ya rungumi wannan canji bisa ga mai 80. Haka kullum abubuwan suke. Shi yasa wasu da sun ga sun cimma wani matsayi na shekaru, sai su kama neman ina masu mai gurbin mu. Wasu kuma sai duniya ta kwata da ƙarhi, kamar ta kwato daga wasu tabbasu. Wannan shi ne abin da ka faruwa. Sai ce wali hada kana aktharu alladhina yastajibuna lillahi wa li rasulihi shababa. Sai ce sanadiyar haka ne kan ce mahi yawancin masu karɓa ma Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya aiko manzanni, mafi yawancin masu karɓa masu da an kira su zo, ya ce samari ne, matasa ne. Yace li anna shuyukh qad ataw wa anghamasu fi dalal, ya ce saboda su tsahi sun yi kirin jijiya, sun nuta a cikin bata. To wannan aya idan muka ɗauke ta a matsayin asasi na farko, za mu ga ababi kamar haka. Na ɗai, wannan marhala ta tashi da bisa gare ta za a ce maka matashi, Bisa gare ta ne da yawa waɗanda kaka ji labarinsu daga cikin sahabbai, daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, mafi yawancin su bisa wannan marhala suke. Saboda mi? Daga cikin ɗabi'a wannan marhala akwai saurin ansa canji. Ban ce muku duk canji na ƙwarai ba ne, amma kuma ko ba na ƙwarai ba ne, duk ya zo ku diba suwa a gaba gaba wajen ansa tai. Wanda wannan na nuna maka cewa ka fahimci wannan yanayi, abinda kake ji yanzu na sauƙin ansa canji, wannan yanayi ba ɗore ba zai yi ba. Za a yi lokacin da za ka ji ba abinda a wahala a wajenka irin an sa wannan canjin. Yanzu ku diba, sunna za ta bayyana. Da mutane ba su santa ba, da ba sai a santa. Saurayi da matashi ba sai ya zanna makaranta ba, da ganin malaman sunna suna ɗabbaƙa ta sai ya are yahi kamar da ɗaya duniya shekarar tuta. Ba nasi ba wani abu, shi ya gamsu da wannan. Waɗanda ba irin waɗannan shekaru sun wuce nan, sai su kuma suna cewa kaga yaran ga kuma wasu kuzo shi. Yanzu ni na ji akwai wanda ka ce ma wai sallah mai dagi. Yanzu ni ba da kyau gani a cikin masallaci za ka ga mutum na haka in zai tasowa, kuma in ka diba ba makarantar da ya je an ka ce mai ana haka. Shin kun lura cewa da yawa masu tashi haka cikin sallah, da yawa ma wani har yanzu bai ji wani hadisi game da haka nan ba, kawai da ya ga an yi saboda matashi ne, saurayi ne, jira ɗaya kai canji ya zo su riƙe. Yayin da waɗansu suka wuce wannan shekaru suna can su sallah mai dagi. To wannan lamari ba ɗorewa zai ba. Kun ji mafi yawancin haka suke. Kun ji abin da Ibn Kasir ke cewa, yace sanadiyar haka ne mafi yawancin masu karɓa ma Allah da manzo ba tankiya, yace matasa ne. Yace saboda mi? Yace saboda tsahi sun cije, sun yi kangara, sun nuta a cikin abin da suke akai na bata. Don fahimci wannan, bari ba ku misali, tunda mun ce ba wai maza kawai ba, wannan magana ce har da mata. Lalle babu wani abu hujja muna muna cewa daga 40 zuwa gaba ƙarfin mutum na riƙe ababe zai ragwanta, amma akwai hasashe da yawa game da haka. Amma babu hujja muna muna cewa lalle dole ne 40 zuwa sama ƙarfin mutum na riƙe abu da fahimta zai raganta. Amma akwai tabbaci cewa akwai shekaru da shekaru ne na hankali da basira da sauran ganewa. To idan muka ɗauki Aisha radiyallahu anha, uwan muminai, ko da ta tare gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekarar ta 9, sannan ta shekara 9 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Kenan ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu shekara ta 18. Saka duk ilimin da ka sani gare ta shekara ta 18 cikin waɗannan shekarun 9 ta samai. Ka san ku mazhaba a gare ta tata takanta, sannan makoma ce ga sahabbai a wajen neman fatawa, sannan mai cin gyaran sahabban ce a cikin lamarin fatawa. Amma haka ji da yawa nan niya kusan kowa nan in banci kila wannan ya tsohe mata ko da manzo Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dake ko? Sannan Abu Huraira kwata-kwata shekara ta 5 daga musulunta ta har zuwa rasuwan manzan Allah sallallahu alaihi shekara 5 sun kai tari. Amma sai ci duk cikin sahabbai ba wanda hina riwaya in ba Abdullah dan Amr dan As ba. Yace ko shi rubuta yake amma ni ban rubuta ba. Shekara 5 su ne sun karki addinin fa. Abin da nake wannan bayani da muka kawo wannan gabat, tunda mun kawo innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. A ƙasa Hausa in an ka ce malam wani ne mai hurhura, geme da hurhura da rawani Da malumalun da alkibba. Amma za mu ji inda Ibn Abbas ke cewa duk wanda an ka ba ilimi, an ba shi ne yana matashi ne. To mu ɗauki wannan gabat, mun ji tarihinsu bakin nan, don ina son saboda matsalar lokaci mu ɗauki kowace aya da an ka ambaci matashi ko matasa, mu ɗauki ko da fa'ida biyu ko uku, mu zaburar da himmomi, sannan sai mu wuce. To kaji, kafi an san ilimi, kafi an san canji a wannan lokaci. Don ku wannan ne ya da kyau ka fahimci lokacin da ka anshi wannan ilimi, mafi girma abin da a ciki amfani da shi domin kawo kyakkyawan sauyi, kuma shine abin da sun kai. Domin idan muka dibi matakai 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 na girma, kowane mataki tun daga at-tufula al-mubakkira har zuwa sinnin rushd, kowane mataki akwai kulawa ta musamman game da shi, tun daga yadda jiki ka canzawa ga girma, tunani, ya kake mai da martani akan ababe, ya zaka iya zamantakewa da hulɗa. Idan muka diba, ba za mu ga maganar jinsi ta bayyana ba har sai lokacin da an ka fara magana shekara 12 zuwa sama. Domin idan yaro ne, duk wanda lokacin jiki na fara canzawa domin ɗaukar siffar mazaji, irin murya ta ƙara kabri, irin damutsa su fara hitowa da sauran ababe. Idan yarinya ce, ta fara nuna alama cewa ta kama hanyar zama babban mace. To daga cikin ilimin da suka samu su matasan lokacin, aure da wuri. Saboda mi? Ai magana tsaye da addini kun kai. Idza tazawwaja al-abd faqad istakmala nisfa ad-din. Akan haka ku diba da kyau, da mun ka kuskure ma wannan, yanzu ko da mutum ka aure yana gab da barin haihuwa kila. To ita dai mace, ga physiology din mace, daga bakin shekara 30 ikonta na haihuwa yana ragewa. Wata na can jami'a yanzu shekara 30 da wani abu, kaga hajjikoki ya kamata ta yi. Sannan ka fahimci lokacin da ka fara jin sha'awar wata mace, wannan sha'awar ta zo ne domin kiyaye nau'inka, kada jinsin mutum ya ƙare. To idan kai jinkirin wannan matsalar da annan, wannan sha'awar za ta taru ta zama ka kullum ita damuwa, sai kan ci babbar damuwar ka aure, kuma ba shi ne mahi girma abin da a gabanka ba. Idan kai aure ka wuce nan, lokacin za ka ga wasu manya-manyan manufofi a cikin rayuwa da za ka iya mai da himma zuwa gare su domin ka kawo kyakkyawan sauyi a cikin duniya. Amma in ba haka ba, sai dai ka to yanzu an ce akwai yaron da an ka ce an sai ma littafai na zuwa makaranta, aka ce baban yarinya ya zo wajen baba ne, jikka ta rami, duk ya rubuta takardun wajen rubuta wasiƙa soya zuwa gare ta, ita kuma jikkata ta yi ɗin. Shine uban ya ga jikkat, ya diba, yana ta zaro wasiƙu ga suna, yana ta zaro wasiƙu ƙarshe wajen uban yaron. To ku diba, lokacin ya kamata a mai aure. Saboda mi? Wato matsalar da annan, idan muna so addini ya tsayu, sai mun kwantar da sha'awa. Idan muna son addini dokoki su tsayu, sai mun yi ƙasa-ƙasa, mun zuba ma sha'awa, mun yau mata ruwan da ya kamata. In ba haka ba, ina gaya maka, idan sha'awar mace ta yi ma matashi ko saurayi katutu, zai zanki afka cikin haɗari don ɗaya ya burge mata. Saboda matsalar da annan tunanin ya kai daidai irin haɗarin da ya kai shiga, daidai da zai ƙatar da mata, shine ka hau mashin ana wargi da mashin ya saki kai ya yi tsaye bisa sirdi. Shine in ana cewa gobara gobara, idan mata suna tsaye gansu, shine ka haiwa can inda wuta ka tashi yana ci aka kuɗi ba da kyau gani. Shi na sa muddin ba mu yi wannan ba. Aya ta biyu, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sai suka ce mun ji wani matashi mai jini a jika yana ‘yan maganganu game da su, ana ce mashi Ibrahim. A nan ne Ibn Kasir ya yi magana don jawo hankali zuwa ga wannan lafazi na cewa fatan, wani matashi mai jini a jika. Sai ke cewa ma utiyal ilma alimun illa wa huwa shabun.
Ya ce ba a ba malami ilimi ba sai na matashi ne. Wato shekarun bayyana ilimin da a yadda malami ya shiga gaba, mu su ne muka gani. Ya kai shekara kaza ya fara manyanta, a sa shi gaba, amma ba waɗannan shekarun ya yi karatun ba. Ya ba ku labari ku ji, za ku je da ya fara har ya kai. Wato shekarun bayanan malami daban, amma shekarun ya dahu ya zan malamin to na baya ne. To shi ka nufi. Saka kana sai ka an ce ai wani malami ya bulla wuri kaza, bulla kawai yayi, ba zamo waye ba wannan lokacin. To shi ne ke cewa ba a ba malami ilimi ba sai yana matashi. Wanda anan zamu ga wani abu mai muhimmanci, magana tsaye da addini dole kasance aqida a tsaye tashin farko. Annabi Ibrahim yana matashi ne ya karya gumaka, faja'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Sai mai da su judhadan, Ibn Jarir ya ce hutaman, sai mai da su guntu guntu, ya sassare su, ya daddace su, wai ko da za su dawo. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Sai suka ce wai wannan dan karan aiki ga gumakanmu, wallahi ka suna cikin azalumai. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sai suka ce aiko mun ji wani matashi mai jini a jika yana yan maganganu game da su, ana ce mishi Ibrahim. To nan niya yana cikin abun da matasa a farkon musulunci sun kai. Shekara 12 da wata 5 da kwana 13 aka yi a Makka da waɗannan matasa masu jini a jika ana shimfiɗa tauhidin Allah bisa bayan ƙasa. Duranci, duk wahala. Wani mahaifiya ta za ta ce wallahi ban sake cin abinci, ban sake shan abin sha sai ka ba addinin nan. Ta gaji ta hita. Kamar Sa'ad bin Abi Waqqas yace ayoyi guda huɗu suka sauka game da ni. Yace daga ciki anna ummi kanat halifat billah alla ta'kula wala tashraba hatta ufariqa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yace mahaifiyata ta rantse da Allah ba ta sake cin abinci, ba ta sake shan abun sha har sai na rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuti'huma. Kashi ta gaji ta hita. To yajin aikin ci abinci? Ku ƙyale wanda ya shi. Ashe saboda ganin ba taɓa yi Najeriya ba. To inda ma da naka ana so a canye balle ka ce ba ka ci. Kun gani? Qalu sami'na fatan yadhkuruhum. Ta ma ku diba wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa game da Annabi Ibrahim, wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Aiko tabbas mun ba Annabi Ibrahim sanin ciwon kai ne tun gabani, ko mun kasance sane muke da shi. Kaji sinnin rushd, shekarun sanin ciwon kai. To kaji abin da yayi. Saka daga cikin abin da sun kai dagewa akan an san ilimi lokacin da an san canji bai buwaye su ba, lokacin da an san canji bai zan musu matsala ba, lokacin da ba su jin wani abu, kai hasali ma su ka jin su ya kamata su kawo canjin. Amma kuna gani za a zo a ce ma wani saboda shekaru ne ka anshi musulunci sai ce yana addinin yara. Inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Yaki ansa saboda kawai ga ai abun kunya shi ga gani ne. Allah ce tabbas mun ba Ibrahim sanin ciwon kai ne tun gaba ne. Domin sanin ciwon kai gani ba gani. Daga cikin abun da yayi akwai tsaye da tauhidi a bisa bayan ƙasa. Shi na sa Annabi Ibrahim ya kasance kakan masu tauhidi. Ha Allah ce thumma auhayna ilaik an ittabi' millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Sannan muka yi wahayi zuwa gare ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka bi addinin Annabi Ibrahim nesa daga bautar wani Allah, kuma shi bai taba kasancewa daga cikin mushrikai ba. Kadi ba gani jarabawa da Allah mai wa idh bitala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Mun jarabci Ibrahim, mun azame jarabawa da wasu ayyuka da Allah ce yayi, amma kuma duk sai yayi su ba inda ya faɗi. Annabi Ibrahim yana matashi ne da ƙarhi ne a jika, bai samu haihuwa ba.
Amma na akan tauhidin Allah har sai da tsufa ya zo, Allah ya bashi haihuwa, kuma sai an ka ce ya kashe ɗan ɗan. Ya ta ganin wai anya da gaske ne, mawarkin annaba gaskiya ne, amma guda yayi, anya da gaske ne, ya ƙara yi. Abun nan da na roƙa bayan wannan matsayi kuma an ka ban, ana cewa kuma in yanke shi, ya ƙara yi. Shi yasa ce ya ce maɗanai, inni ara fil manami, bai ce ra'aitu ba, don ra'aitu gani guda ne. Inni ara fil manami anni azbahuk, ni fa kwanakin nan mafarki ɗaya da kai ta yi, na yi ɗaya, na yi biyu, na yi uku, cewa ga na zo zan yanke ka. Ya yi ƙasa a gwiwa. To abu na biyu kenan da ya kamata mu fahimta. Yau sai mu tambayi kawunan mu, jini a jika da aga matasa mi suka nema yanzu? Wani shi tunani ne ya kai ga mulki, amma karibe da musulunci tsara abun. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da addini bisa ga maratib guda takwas. Farko ilimi, a kira mutane zuwa gare. Yanzu muna jin matasa a ƙasar suna cewa a bari a dama da matasa. Da abuna matsala shi fa lamari in ilimi yaka buƙata, shekaru ɗaya ba su yi. Idan matashi yana son ya tsaye da lamari, ilimi zai fara asasawa. Bari gasa wasu ƙasashe kaji an ce ai prime minister ƙasa kaza shekara ta 30, kaga 45 gare ka tsohi mai, ba shi ba ne. Da karatunka da karatu ne a duniyancin ya kuki. Shi ana damawa da shi, kai kuma damewa za a yi da kai, saboda mi ka diba karatu haka. Inda ana ji aiki shi har ya kare. Ku kuna nan ba ku kare jami'a ba yanzu. To saboda mu fahimci wannan, matasa a tarihin musulunci ilimi sun karunguma, ya dai ishe ka irin himma ta neman ilimi da za ka ga misalinta ga Abu Huraira. Ya ishe ka wannan shekara 5, ga kanan shekara 10 rabin risala, shekara 5. Sannan uwan muminai Aisha radiyallahu anha bata wuce wasan ɗiya ba, ko da aka kawo ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana wargin ɗiya. Ai kun san wargin ɗiya ko? To shi suna yi. Ai kasance manzo sallallahu shi ka tura yan abokanta aje ai wasa. Amma di ba da kyau gani, shekara 9 ta gogayya da ilimin da ta samu, ga kanan shekara 10 rabi Izziya. Di ba gani. Sannan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ai ya ce ma wani sahabin daga cikin al-ansar, ya ce ta'allam kitabal yahud, je ka koyar da Yahuda ka magana suka rubutu suka karatu, fa inni la amanuhum ala kitabina, saboda ni ban gamsu ban amince masu game da wasiƙun da suka rubuto muna ba. Yace ba ai kwana 12 ba sai da na ƙwari, sai da na iya. Ga kanan kayi primary, kayi secondary, ka ƙare jami'a, turanci ya buwaya. Himma, himma. To Allah ce mun ba Ibrahim sanin ciwon kai ne, amma kun sanin ciwon kai. Sai mu koma zuwa ga wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, sai matasa masu jini a jika guda biyu suka shiga gidan yari tare da shi. Qatada ya ce kana ahaduhuma saqiyal malik, guda cikin su abun sha yaka ba sarki shi aiki ne, kaga yana da aikin yi. Wal akharu khabbaza, ya ce guda kuma toya mai masa ya kai, toya mai biredi ya kai, kama a ce mutum da kukudi ne. As-Sudi ya ce wa sababu sijin al-malik iyahuma annahu tawahhama annahuma tamala'a ala sammihi fi ta'amihi wa sharabihi. Dalilin da yasa aka su gidan yari, sarki ya ɗauka cewa sun hada kai akan su sa mai guba cikin abinci da abun sha, sai aka su gidan yari. Sai suka shiga tare da Annabi Yusuf. Da suka shiga gidan yari suka ga Annabi Yusuf, sai suka so shi, suka shaƙu da shi, suka kasance tare da shi, har suka ce wallahi laqad ahbabnaka hubban za'ida. Suka ce wallahi mun wato muna dai son ka har abu ya wuce wuri. To amma yawa ku diba ta hanyar su Annabi Yusuf ya watsa tauhidi a gidan yari. Sannan ta hanyar su, ta hanyar guda cikin su, Annabi Yusuf ya hito daga gidan yari. Wanda wannan zai bamu ababe kamar haka. Daga cikin aikin matasa Domin tsayuwar dokokin Allah, abin da muka kira addini kenan, dole su kasance suna da aikin yi. Duk da kwana da aikin yi, su kasance suna da aikin gina ƙasa da gina kawunansu, gina al'umma, ba aikin ruguza ƙasa ba. Don gaskiya ne, ina wani ya je nema, ya hita nema, ko ɗan hushi gaskiya ne, ya hita nema, gaskiya ne, kowa na da aiki. Tunda inna hadainahu sabil imma shakira wa imma kafura, kowa na da aiki. To daga cikin aikin matasa wajen tsaida dokokin Allah bisa bayan ƙasa akwai su kasance suna da aiki. Sannan wata hikima ta Allah subhanahu ta'ala, ku diba waɗannan matasa guda biyu, aikin su akwai wanda aiki ya kai ya samar da wani abu muna-muna, kamar a ce ka yi aiki a ga gini ko a ga ka gina kwalbati ko wani abu irin haka nan, ayyukan da suke za a yi su kwadago ne ga su muna-muna. Akwai wanda sabis ka bayarwa, tunda kuna ma ayyuka da iyaka suke nan, ko in kace kana wani aiki da za a gani muna-muna gaya, ko wasu services ne kaka bayarwa. To shi guda aiki ya kai muna-muna gashi, shi kuma guda services ka bayarwa. Wannan yana ciki. Sannan idan muka koma zuwa ga Annabi Yusuf, wa qala li fityanihi, sai ce matasa ne masu mai aiki, masu jini a jika da a tare da shi waɗanda mai aiki. Kaga annabin Allah ne yana aiki game da abin da shi lamarin, wato lamarin noma da kiyo, amma ga matasa masu jini a jika suna tare da shi, suna ansa tarbiyya biyu, tarbiyya addini da kuma tarbiyya aikin yi, noma da kiyo. Sannan idan muka dibi cewa Allah subhanahu ta'ala, wa idh qala Musa li fatahu atina ghada'a, aikin matasa domin addini ya tsayu akwai as-suhbatu salihah. Dole ya kasance akwai zamantakewa, akwai abuta, akwai kusanci na ƙwarai. Sabanin wasu ababe da ke faruwa a wannan lokaci, inda majalisu majalisu na lissafin wa ya samu wa ya rasa, wana shehiyawa. Wasu na can aiki suka sun yi ilimi, sun yi aiki, muna nan da kwalayen karatu muna gardama. Ba haka muke ba? Shi yasa nake cewa da takardun ilimi ƙasashe ka ɗaukaka, da yanzu Najeriya super power ce, don akwai takardun karatu ƙasar nan, kai ka sani. ‘Yan uwa, mu ɗauki waɗannan ayoyi a matsayin asasin wannan gudunmawa. Da abinda annan shine ilmukan da matasa suka samu daga annabawa, abinda suka yi amfani da shi shine, na farko, sun ga mutum a matsayin sakamakon haɗuwa tsakanin jiki da ruhi ne, kuma kowane da bukatu ne, jiki da nashi bukatu, ruhi da nashi bukatu, saboda kowane daga cikinsu akwai inda ya zo, jiki daga ƙasa, ruhi daga sama. Qur'ani ya tabbatar da wannan, kamar cewa Allah ta'ala, thumma ansha'nahu khalqan akhar, da kuma hadisi Abdullah ibn Mas'ud, inna ahadakum, hadisi marfu'i, yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Wanda wannan hadisi da wannan aya sun tabbatar mana cewa mutum sakamakon haɗuwar jiki ne da kuma ruhi, kuma jiki daga ƙasa Allah subhanahu wa ta'ala halittai, ruhi kuma thumma yursalu ilaihi al-malak fayanfukhu fihi ruh, kamar da Ibnu Kasir fassara aya, thumma ansha'nahu khalqan akhar, ya ce nafakhna fihi ruh fataharrak fasara khalqan akhar dha sam'in wa basarin wa harakatin wa idtirab. Sai muka busa mashi ruhi, sai Allah ya kira busa ruhi a matsayin wata halitta ta daban, sai mutum ya koma ga yana motsi, yana kai da kawo. Nan kuma bayan halitta jiki ta kammala, sai Allah turo mala'ika ya busa maka ruhi. To ilimin da matasa suka samu daga annabawa domin tsaye da addini, sai da sun hagan cewa ilimi ne da ya zo domin tarbiyyar ɗan adam, tarbiyyar jiki ne da tarbiyyar zuciya tai. A ɓangaren tarbiyyar jiki ne, sun haga cewa jiki na buƙatar wani abu da ya zo daga wuri iri ɗaya da inda jikin ya zo kafin jiki ya lafiya. Ruhi na buƙatar wani abu da ya zo wuri guda daga inda ruhin ya zo kafin ruhi ya lafiya. Abin da suka fahimta, jiki na buƙatar abinci da ya zo daga ƙasa saboda jiki daga ƙasa ya zo. Zuciya na buƙatar wahayi daga Allah saboda ruhi daga sama ya zo. Akan haka sun ka fahimci addini, suka ɗauki kowane ɓangare suka haɗa shi da inda ya dace. A ɓangaren ruhi, abin da ke buƙatar wahayi daga sama domin ya rayu ya tsayu, addini ya tsayu, sun an shi ilimi kamar haka. Na ɗai, Sun anshi ilimin sanin Allah da sanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sanin addinin musulunci bisa ga hujja, sannan suka anshi ilimin nema domin jiki ya tsayu. Ilimin da suka ansa domin tsayuwar addini, domin tsayi zuciya, ababe ne guda huɗu. Na ɗaya, aƙida ƙwarai, abin da shahi sanin haƙƙin Allah, wanda wannan ya ƙunshi tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat, wanda waɗannan sun haɗu sun ba da ababe guda 10, tun daga imani da yadda da kaɗaicin Allah a cikin abin da keɓanci Allah na sunaye da sifofi da ayyuka, har zuwa imani da ƙiyama da ya ƙunshi ababe 12, tun daga rayuwar da za a yi a cikin kabari, rayuwar barzahu, har tashi bayan busa ƙaho, haɗuwa a yi hisabi, ceto, tafkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, siraɗi, mizani, shiga wuta, shiga aljanna da sauran ababe. Abu na biyu, kyawawan ɗabi'u da sanin su game da Allah. Wannan ilimi ya hukunta musu to in ka san Allah, za ka san sifofi ne da sunaye ne. Wannan shi zai baka cewa duk sifofin Allah da sunayen Allah mafi kyawu ne, mafi ɗaukaka ne. Sannan abin da suke lizimta ma, ka zama mutumin kirki, ka zama mai ɗabi'un ƙwarai, wanda shi ne ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya bi manzo Allah sallam ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kai ɗin nan wallahi kana bisa wasu ɗabi'u kyawawa. Wai ɗabi'u ne. Hadisi ya inganta daga Aisha radiyallahu anha tace kana khuluquhu alquran, ya kasance ɗabi'u ne Qur'ani ne. Ka Qur'ani sifa ce ta Allah, magana ce ta Allah, ba tana nufin ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sifa Allah ba. Abin da take nufi ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abunda Qur'ani ke hukuntuwa. Mi Qur'ani ke hukuntuwa? Allah ce fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayana. Ibn Jarir ya ce abinda Allah ke nufi fa idza qara'nahu fattabi' halalahu wa haramahu. Idan muka karanta shi, inda muka ce halas ka yadda halas ne, ka aikata halas. Inda muka ce haramun ne, ka yadda haramun ne, ka nisanci haramun. Thumma inna alaina bayana. Kun ga abu na biyu, kyawun ɗabi'u, ilimin kyawun ɗabi'u. Abu na uku, sunnantatta ibada. Saboda mi? Sun ga wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ibn Kasir ce mahma amarakum bihi faf'aluhu wa mahma nahakum anhu fajtanibuhu fa innahu innama ya'muru bi khairin wa innama yanha an shar. Allah ce ba wai duk abin da umarce ku da shi shi annabi ba sallallahu alaihi wasallam ba, mahma amarakum bihi faf'aluhu, duk ma yadda umarce ku din ku aikata, bancin abin da umarce ku kuma yadda umarce ku din. Ya ce ku yi sallah, to ku yi ta kuma yadda yayi. Ya ce ku yi kaza, ku yi yadda yayi. Bari ma ku bari yadda ya bari. Abin da hane ku, ku hannu kuma yadda ya ce ku hannu. Ya ce saboda mi? Fa innahu innama ya'muru bi khair, saboda shi wannan manzo yana umarni ne kawai da alkhairi, wa innama yanha an shar, yana hani ne kawai daga shari. Sunnanta ta ibada. Ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Yace idan na hane ku da abu ku bashi. Ibn Uthaymeen ya ce la taf'aluhu, dakku aikata shi, wato ku nisace shi jumlatan wahida, la taf'alu wala shay'an min, kakku kuskura ku aikata koda abu kwara guda. Sunan ta ibada kenan, wanda sharadi ne ga tsayuwa addini. To su magabatan matasa musulmi sun fahimci wannan. Daga cikin misali, ku diba Abdullahi da Umar, har an kai shi ba abu ne ka buƙata, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ni, me yasa kai kaza? Haka ni ga yayi ni, shikenan. Ya an kai sallah can, na ga yayi sallah nan ni, saboda biya ga sunna. Sai da aka kai saboda biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abun da ba za su yi ba. Kai kuɗi ba, komanda an ka nada musu ya ce su hada wuta su fada ciki, amma saboda biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sun ka hada wutan ma, cewa su hada wuta, su hada wuta, saboda manzon sallallahu ya nado shi, suka husata shi, sai ce kun san kun yi mu baya ga manzon za ku bi ni, to ku hada wuta. Suka hada wuta, ce ku hada ciki. Ka san kai ne ba ko ba ma kai ka hada wuta, kai ka sani ko Amma na ina son gwada ku fahimci yadda har suka yadda su haɗa wutar, har ya ce ku faɗa saboda ya tunatar su yarjejeniya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka zo sai an ka cirko ciku, sai aka ce to ai kun san mun bi Annabi ne don ga mu haɗa cikin wutar nan ko, to ya za mu kuma haɗa cikin saboda shi? Amma ku diba har su hasa wutar. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min wa waladihi wa malihi ko wa malihi wa ahlihi wan nas ajma'in. Haka sun kasance suna biya ta. To daga cikin abun da magabatan matasa sun ka fahimta na ilimi har addini ya tsayu, akwai kammala biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu, halastattan mu'amala, wanda wannan mu'amala ta kama tun daga aure har zuwa rabon gado, wanda tsakani nan akwai saye da sayarwa, akwai cinikayya, akwai kwadago da dukkan sauran abin da ke mu'amala ce kai baka yi kai kaɗai sai ka haɗu da wani mutum. Waɗannan ababe guda huɗu, haƙƙin Allah, kyawawan ɗabi'u, sunantattar ibada, halistattar mu'amala, shine abun da magabatan matasa musulmi daga wannan al'umma sun ka koya, sun ka karanta daga abun da Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ilimi da hujjoji, addinin Allah ya tsayi. Wannan a jumlace kenan. Idan muka zo a fayyace sai mu ɗauki ƙwarori. Na ɗai, mu ɗauki ɓangaren haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, yadda da Allah subhanahu wa ta'ala. Yawa musulmi, yadda da magabatan matasan wannan al'umma mabiya na farko ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka nuna game da Allah, yadda ce wadda za mu san labarinta domin ya kasance babu abin zai shiga tsakaninmu da imani da Allah subhanahu ta'ala, duk da ko fitunun da muke ciki a wannan lokaci. A wannan lokaci matasa da samari suna cikin fitunu sanadiyyar ƙoƙarin ƙaba babu al'umma dokokin kimiyya a wajen tabbatawa ko korewa. A'a, kuma ana auna gaibi bisa ga dokokin kimiyya, dokokin da an ka aza bisa ga maguzanci, cewa in akwai abu to mu gan shi, in akwai shi mu shaƙai, in akwai shi gaskiya ne mu ɗanɗana mu ji, in akwai shi gaskiya ne mu ji sauti ne, in akwai shi gaskiya ne mu taɓa. Ba shi ba ne? Ba shi na sa dole karatun kimiyya na buƙatar ɗakin gwaje-gwaje ba? Aka zo a hankali wannan abun na shigan musulmi har su koma suna tambaba game da gaibi. Bari mu ɗauki Abokan Siddiq a matsayin misali. An yi Isra'i da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi mi'raji da shi a dare guda. Isra'in nan daga Makka zuwa Baitul Maqdis, sannan daga nan zuwa saman sammai, daga nan har zuwa saman sammai. Yau wannan labari yana cikin abun da kafirai daga cikin masana kimiyya suke izgili da shi, har suna shammata wanda ya imani da shi. Ya za a yi cikin dare guda haka ta faru? Saboda mi? Saboda ga tsarin su akwai speed limit a kimiyyance, shine ba abun da ka kai saurin haske. Wannan ko tahiya daga nan zuwa nan, daga nan zuwa saman sammai, to ko bisa haske za a hau, suna ganin shekaru shekaru ne biliyoya, amma dare guda. Kahin su wasu daga cikin mushrikai a Makka sun fara tunanin haka, har ana ganin ina wanda komai ya faɗi sai yadda, ba Abubakar ba ne, to mun haɗu da shi. Ai yau mun san ko shi sun bata, yau ko shi ya ji wannan labari sai ya san. Da aka haɗu da shi an ka ce kaji abin da mutumin kaka cewa, ya ce mi ya ce, kaji abin da ya ce, sai ce in shi ya ce na yadda. Kun ji imani da Allah subhanahu ta'ala. Su imanin su shi gaba ga hasashen su. Wannan a matsayin gaba ta farko game da yadda sun ka shi ilimi game da sanin Allah subhanahu ta'ala da imani da Allah, imanin su gaba ga hasashen su. Musulunci bai hana su bincike ba, domin mi? Allah ya gwada musu ayoyi da yawa. Suna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su biyo kusa ga duci, duci ya mai sallama don hujja cewa annabin Allah. Kai suka ce kunna nasma'u tasbiha at-ta'ami wa huwa yu'kal. Suka ce wallahi da yawa muka jin abinci na tasbihi muna ci ne, yana subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kaga aya ta bayyana ko? Amma ba ita farko ba.
Imani sun kai da shi. Yau ya muka koma? Yau sunna za ta faɗi abu, manzan Allah ya bada labari game da abu sallallahu alaihi wasallam, amma jira muka yi kimiyya ta tabbatar da haka ne? Shin haka kimiyya ta ce? In ba haka ta ce ba, ko bata ce kala ba, sai mu koma muna ɗari-ɗari, wai kada kafirai su yi mana dariya. Kuma mu ne matasan al'ummar, mu ne samari al'ummar, mu ne ɗauke da ilimin al'ummar, amma muna gane-gani game da lamarin gaibi. Ka dibi hadisin kuji, hadisin Abu Huraira, cewa idza waqa dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmis, idan kuje faɗa cikin abun sha ɗayan ku ya nutar da shi, ya tsame shi. Sai suna cewa kuje da vector, kuje da ka ɗaukar cutuka. Aka waye gari su daga cikin musulmi suna ganin abun kunya ma ne su faɗi irin wannan hadisi gaban kafirai, ai dariya za a yi musu. Har sai da kimiyya ta tabbatar da lalle akwai abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata game da kuji, fa inna fi ihda janahaihi da'an wa fil ukhra shifaa. Sai suka da suna bun gaba da shi, ai kun gani shekara kaza gabanin kimiyya ta bunƙasa manzon Allah ya riga gabanin wannan. Ba da manzon Allah hun kai imani ba, da kimiyya hun kai imani, kuma kimiyya ko kihimiya ba ta ba ku. To mu ɗauki wannan matsayin misali, don da mu yi a jumlace, ko wani ɓangare za mu ɗauki kwara guda guda, ɓangaren haƙƙin Allah subhanahu ta'ala, ɓangaren kyawun ɗabi'u, ɓangaren sunantattar ibada, ɓangaren hadisan mu'amala. Annabi Ibrahim shi ma ya nemi gwaji, amma imani a gaba. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayk thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allah azizun hakim. Ka tuna lokacin Ibrahim ya ce ma Ubangiji ne, Ubangiji na, nuna min ya kake rada matatu. Kaifiya ce ta gaibi, Allah ya bada labari shi ka an rayuka, amma sai ce a gwada mai ya akai. Sai Allah ce baka yi imani bane? Ai wannan tambaya tana da muhimmanci. Duk wanda zai gwajin kimiyya game da wani abu na gaibi, wai sai ya gani sannan ya yadda, yana cikin matsala, bai bisa hanyar annabawa. Baka yi imani bane? Sai ce ana imani Allah, walakin la yatma inna qalbi, ina dai son zuciya ta samu natsuwa. Sai Allah ce to ga yadda za ka yi. Ƙarshe yayi, amma imani ne a gaba. Ta amma sai muka koma kan mutanen Annabi Musa, kafirai daga cikin su, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Ka to lokacin suka ce kai Musa, komai za ka gwada mana, ba imani za mu yi don kai ba, sai ka gwada mana Allah ido da ido. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun, sai ko tsawa ta kama ku kuna ji kuna gani. Jama'a, me yasa ta kama su bata kama Annabi Ibrahim ba? Shi imani ne a gaba ga gani, su kuma gani a gaba ga imani, akan haka sun ka gani. To wannan ɓangaren kenan. Sahabbai da suke bisa ga wannan imani, sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Allah ne, saka komi ya faɗi sun yadda. Kun ji ilimin su inda kai su. Idan muka zo ɓangaren kyawawan ɗabi'u, za mu ga manzan Allah sallallahu ya karantar da su mataki mahi koli. Domin matashi idan bai anshi ilimin kyawawan ɗabi'u daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba matashi bane, maciyaci ne. Dalili kuma, karantawa annaba ɗaya ka gyara mutane. Ka ɗauki mutum ba karantawa annaba ka gani in kana so ne. Innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala dhalika la shahid wa innahu li hubbil khairi la shadid. Haka mutum yake. Innal insana lafi khusr. Haka mutum yake. Illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ka kanta annabawa. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Kaji mutum shi kadai. Haka zaka ga mutum. Ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. Qutila al insanu ma aktharahu. Hal ata ala al insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Innal insana khuliqa halu'a idha massahu ash-sharru jazu'a wa idha massahu al-khayru manu'a illa al-musallin. Suwa ne masu bi annaba kenan. Haka mutum yake. Ha Allah ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaq. Ba wal insan ba, ba da wal insan ba, saboda kunan karan bani yayi. Wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Kaji sifofi ne annaba ɗaya ka gyara shi. To matashi in bai ashi karantarwa daga annaba ta kyawun ɗabi'u ba, in ka ɗauki waɗannan sifofin nashi sai ka diba da kyau. Mutum ya yi gidan yari Ya kuma gidan zoo. Ni ake kawo gidan zoo? Dabbobi ne ba lahin da sun kai.